Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai matuƙar farin jini mai albarka, wato Sirrin Mata. Kamar kowane mako, ni ce mai gabatar da wannan shiri, Umma Suleiman Sha'ibu 'Yan Awaki Anti Baby, tare da mai taimaka min Hajiya Badiya Abubakar. Na Hajiya Badiya bata samu damar karasowa ba, tana kan hanya. Yan uwana mata, ya muka same ku? Ya aka ji da hidimar iyali, hidimar yau da kullum? Ya aka ji da haƙurin rayuwa, haƙurin zama da abokan zama wato maza da 'ya'ya, da dukkan ma da Allah ya haɗa mu zama da su wato kishiyoyi, da duk ma kowa na duniya? Saboda duk wanda za ku yi mu'amala da shi, ka mu'amalance shi ya mu'amalance ka, ko da ba abokin zaman ka ba ne, wato ko ba mijinka ba ne ko kishiyarki, to fa sai an yi haƙuri zama da kowa, makota ne, 'yan uwa ne, a kasuwa ne ko abokan ciniki da sauransu. Duk wanda aka ce za a zauna da shi, to fa sai an yi haƙuri, domin idan ba za a yi haƙuri a cikin al'amuran rayuwa ba, ba za a taɓa samun ci gaba ba, kuma ba za a taɓa samun abin da ake so ba. Ana son haƙurin mutum ya shige gaba akan komai. Da fata za mu ci gaba da juriya da haƙuri da uzuri. A rayuwa uzuri ake yi. Na sha gaya muku cewar uzuri shine jigon rayuwa. Kuma mazan kuma wannan kira nake a gare ku, a ci gaba da haƙuri a ko ina, a mu'amalance da dukkan wani wayansu abokanan rayuwa, iyaye ne, mata ne, 'ya'ya ne, da kuma abokanku da kuma abokan mu'amala ku ta ɓangaren ciniki da kasuwanci da komai. A ci gaba da haƙuri, ana ɗauke kai a kowane, ana kuma ɗaga ƙafa. Kakka zama sha yanzu magani yanzu, ka ce wai ai kayi min sai na rama. Na sha gaya muku wannan. Ko da an yi maka da gangan dan a ɓata maka rai, ka yi haƙuri ka kuma yi uzuri ka wannan. Ba wai zaka zauna kamar baka san ciwon kanka ba ko baka san abin da kake yi ba, a'a, ba haka ba. Amma dai haƙurin nan da kawaici da ɗauke kai yana daga cikin jigo, kuma a ringa yi ɗin. Amma nan mutum fusa-fusa kamar mai jiran kiris, komai aka yi maka, ko kuma ka ce mutum ya maka kankara sai kai masa na itace, to wannan ba ɗabi'ar musulmi mumini ba ce. Da fatan ƴan uwana an ji, kuma za a yi riko da wannan nasiha da muka yi, za a ji. Ubangiji Allah ya datar da mu, Allah ka shirya mu, Allah ka ci gaba da ɗora mu akan tafarki madaidaici. Duk matan da suke samun matsala da mazajen su, Ubangiji Allah ya daidaita su. Don ma'auratan da ba sa samun cikakkiyar lafiya a gidajen auren su, to Ubangiji Allah ya ba su da zaman lafiya da iyalansu. Allah Ubangiji ya haɗa musu kawunan su, abin da ke kawo saɓanin Ubangiji ya kawo ƙarshen sa. Allah ya daidaita mu baki ɗaya, Allah kuma ya sa mu gane. Yaran mu kuma Allah ka shirya mana su zuri'a, Allah ya musu albarka. Wannan matsaloli na zamani Allah ka tsare mu daga cikin su, ka tserar da mu. Allah ka raba mu da sharrin zamani, Allah ka raba mu da sharrin jinni wal insi, Allah ka raba mu da dukkan sharrin wasu kadarori da za su zo da wasu masifu na zamani. Allah ka kare musulmi baki ɗaya, Allah ka kare ƙasar mu Najeriya, Allah ka sa mu dace. Ya Ubangijin sammai da ƙasai, ya Allah muna neman taimako a gare ka. Allah ka yaye dukkan wani musulmi damuwar da take damunsa. Wanda suke cikin matsala Allah ka yaye musu. Waɗanda ke fuskantar ƙalubale a rayuwa Allah ka warware musu. Waɗanda ke cikin kunci Allah ya yaye musu. Waɗanda ke cikin talauci Allah ya yaye musu. Waɗanda aka cuta Allah ka kwato musu haƙƙinsu. Waɗanda ke fuskantar matsala cikin zamantakewar su ta aure Allah ka warware musu. Masu aure Allah ya ba su zaman lafiya da mazajensu. Waɗanda ta ba su da shi Allah ka ba su nagar, ka haɗa su da abokan zaman lafiya na gari. Waɗanda suke nema mazaje ko kuma matayen aure Ubangiji Allah dukan ka ba su, Allah ka haɗa su da salihai mumine wanda za a ji daɗin zaman. Waɗanda ke buƙatar haihuwa Allah ka ba su ‘'ya'ya nagari masu albarka. Waɗanda Allah ya ba wa haihuwa Allah ya shirya musu ‘'ya'yansu hanya madaidaiciya. Allah ka ji kanmu, Allah ka yayewa, Allah ka yaye mana dukkan wata damuwa. Allah ka ƙara ba mu zaman lafiya a ƙasar mu. Ka ƙara ba mu zaman lafiya a ƙasar mu. Allah ka kawo mana ƙarshen tashin hankalin da muke ciki. Allah ka shirya mana shugabanninmu. Allah ka yaye wa musulmin dukkan wata damuwa. Allah ba dan halinmu ba. Allah Ubangiji ka sa mu dace. Allah ka karɓi tubanmu. Allah ka karɓi buƙatunmu, ka biya mana buƙatunmu dukkan na alkhairi. Allah Ubangiji ka sa mu dace. Hanyoyin kariya ta ɓangaren mutum. Addu'a tana da kyau. Mu sani cewa yanzu ba mu da wani kariya da tafi addu'a a rayuwarmu. Saboda haka duk abin da za mu yi kar mu manta ba. Kar ku manta da zikirorin da zikirin safi, irin zikirorin da ake safiya da maraice, wato azkar, addu'a shiga gida da fita da sauran addu'o'i. Sadaka tana da kyau, mu yawaita sadaka don tana kare irin wannan masifu. Amfani da sabulu ko Man habbatus ko man shafawa na habbatus sauda, sai a karanta ayoyin bata sihiri ruqiya a ciki. Mutum ya zama na habba ne zai koma man shafawarsa ko kuma ya ringa yawaita amfani da shi. Mutum ya rage yawan tarawa kansa jama'a irin wanda ba gaira ba dalili a zauna a ta surutai marasa ma'ana, daga nan musu ya shigo a zo a ringa samun matsala, ko kuma a zo ga an fusata har wani ma ya nemi illar ta wani, daga baya a zo ana yin dana sani. Duk wanda ka ji ko aka ce zargi da aikata sihiri da makamantansu, a nisance su. Irin mutane, abin da nake nufi a nan kamar kira zan yi ga mata masu irin tsubbu ɗin nan zuwa gurin bokaye da tsubbu da sauransu. Sannan aka ce mata yawancin mu idan mun yi kitso to kan mu ringa zubar da gashin mu ko ina. Sannan kuma a sami yadda da amana tsakaninka da wanda kake tare da shi a zamantakewa. Ka yarda da mutum ya yarda da kai. Ana son zaman gaskiya, ana son kuma zaman amana. Haƙuri shine ko shine jigo kuma, amma ana son a sa aminci da amana, banda zama da za a yi na irin a ringa maka irin na munafunci ko ka ringa mutum munafunci. Domin idan har zuciyarka ta yi kyau, ka tsarkake zuciyarka, ba za ka ringa cin amanar wani ko ka ringa munafuntarsa ko kuma ka ringa jin irin ko kyashi ko tsana da sauransu, har ma wani abu ya zo ya zama an ci amana, ko kuma kana zuwa nan kana maganar mutum kana bata shi, kana zuwa nan kana maganar wani, kuma bayan watakil aminin ka ce. Aka ce juriya kan bakin ciki, yin raha ga maki, barin mummunar zato, cire girman kai, ka yafe ma wanda ya cuce ka, karɓi uzuri a gun da ka san babu gaskiya, kyautatawa wanda ya kyautata maka. Ya Allah, ka sanya mana haƙuri da son juna, ka yafe mana kurakuranmu, ka raba mu da mahasada da shedanin mutane da aljan. Ya Allah, ka ba mu ikon kamanta gaskiya a rayuwarmu, amin ya Allah. To kafin mu faɗa kuma bari mu yi wannan maganin kankancewar gaba da sanyi. Da sanyi kuma, amma akan ɓangaren maza kenan, amma maganin sanyin wasu matan za su iya amfani da shi. Aka ce garin hulba cokali 5, garin itacen zogale cokali 5, garin tafarnuwa cokali 5, garin jakkanwa cokali 5, ka haɗa su waje guda ka gauraya. Sannan ka samu garin alkama ko garin jardawa ƙaura, a ringa yi maka kunu da shi, wato salala. A cikin kunun za ka riƙa zuba cokali guda na wannan garin da ka haɗa su guri ɗayan, sannan ka haɗa a dama maka kunun ka sha. Sai aka ce ka zuba ka gauraya ka shanye, haka za ka yi har tsawon sati 3. Insha Allahu za ka samu waraka daga wannan ɓangaren kankancewar gaban. Sannan kuma abin da yake janyo mana kankance, yake janyo yawancin maza irin kankancewar gabar da suke yawan yi, abin da yake janyo musu kankancewar gaba yawancin maza shine suna yawan yin istima'i, baran ma yaran mu haka, ko kuma in ce samari. Za muna yawan samu wasiƙu ne irin wannan da kuke aikowa, za ku ji wani lokacin abun ba daɗi, shi yasa ba ma iya karantawa. Kirikiri sai ku ji mutum ya turo ya ce wai shi yana yawan istima'i, yana wasa da gabansa da hannunsa, yana biya kansa buƙata kaza kaza, da yayi amma yanzu ya daina. To amma yanzu gabansa ya ga yana ta kankancewa, ba shi da sha'awa, baya gamsar da iyalinsa. To dama nan faɗa ce an faɗe ta, ba mu muka faɗa ba, cewar idan mutum yana yawan yin wannan istima'in, kana yawan yin sa, to komai ma na rayuwa sai ka zo ka neme shi na da ka rasa. Cututtukan zamanin nan za su iya samun ka. Ana iya kamuwa da an ce hawan jini, ciwon siga, kuturta, hauka, makanta, ga kuma shi kansa gaban sai a zo ma a rasa, ya zo ya kankance. Saboda haka da Allah da Annabi ya kankance kuma gaban ya mutu. Don haka kun ji dalilin da ya sa ma yawanci wasu ke yawan samun wannan matsalar ta saurin istima'in. Falalar yin aure. Annabi ya ce a cikin yin aure akwai albarka haihuwa, ‘ya'ya rahama, akwai albarka haihuwa, ‘ya'ya rahama ne. Ya ce ku rinka karrama ‘ya'yanku domin karrama ‘ya'yanku ibada ne. Annabi ya ce duk wanda yake so ya gamu da Allah yana mai tsarki, yana mai tsarki abin tsarkakewa, to ka auri ‘ya'ya mata. Annabi ya ce ku nemi arziki da yin aure. Annabi ya ce duk wanda ya aure haƙiƙa an ba shi rabin ibada. Annabi ya ce mai mata ya yi sallah raka'a 2, darajarta da martabarta ta fi wanda bai da mata ya yi sallah raka'a 70. Haka wannan yake, tunda an ce ita ma sallar mai aure ta fi Wannan ɗin ta ladan ta yafi yawa. Annabi ya ce duk abin da ka ciyar da matarka na abinci ko wani abu, duk loma ladan sadaka ake baka. Allah dan sirrin auren da Annabi ya yi da matan shi, duk ma'aurata Ubangiji dan sirrin auren zaman auren da yake kyakkyawan zaman auren da Annabi ya yi da matan shi, Allah albarkacin wannan aure, Allah duk ma'auratan da ke cikin kuncin aure, Ubangiji ya daidaita su, ya ba su da dawwammamen zaman lafiya da iyalansu. Ubangiji Allah ya ba su zaman lafiya, kuma Allah ya ƙara haɗa kan ma'aurata, kuma Allah Ubangiji ya dawwamar da adalci a tsakanin ma'aurata da mutunta juna da girmama juna. Allah ka ba su zaman lafiya. To, ‘yan uwana, na dawo gare ku. Yau zan so in ɗauki zan yi bayani ne akan wasu abubuwa da kwanan nan, ko da yake ba kwanan nan ba ne, da kamar sun sauƙi, mun ɗan rage jin ƙorafe-ƙorafen su. To amma kuma yanzu sai ake ta mana ƙorafe-ƙorafe. Kuma babban abin da yake ba mu mamaki, sai ka ga akan abin da bai kawo ba, namiji sai da dage dan ƙara mace saki. Kuma lokacin ma an tashi yin sakin ba wai saki ɗaya ba, a sai a ce wai saki uku, ko kuma an yi ɗaya da irin mai saurin sakin nan ne, an kuma yin ɗaya, kuma ya manta wannan biyun da ya yi daga baya, kuma sai a zo a kuma daddagewa a kuma yin sakin nan. Shikenan kuma ana yin sakin nan sai a zo a shiga nadama, a shiga ya za a yi. To mai ɗan imani imani ko kuma mai wanda za a ce irin ya fusata ba wannan ba ne, domin sakin ya kasu kashi kashi. Akwai wanda zai yi sakin kuma ya wulaƙanta matar, kuma ya zo saboda wani abu nasu, saboda wasu hujjoji, wanda hujjojin nan kuka ji su za ku ga kamar irin butulci ne, hujjojin butulci. Akwai kuma wanda zai yi sakin saboda ɓacin rai kawai, abin da bai kai ya kawo ba, Allah ya kashe ɗan cikin al'amarin, ce ɗan kai ya shigo cikin al'amarin, an samu matsala, sai a rufe ido a danka da saki. Daga baya su irin wannan ma sai kaga sun zo suna da nasari. Idan kuma aka ce igiya ta ƙare, kaga ya zama da nasarin da bashi da amfani. Akwai yarinya mace ce, sun haihu da mijinta ƴaƴa uku. Da suka haihu da mijinta ƴaƴa uku, ta tafi unguwa. Ta tafi unguwa bayan sallah ƙarfe 5 miji ya dawo gida, ya tarar bata nan. Ita kuma ƴar uwarta ce, ubansu ɗaya ya rasu, ta haihu. Ƴar uwarta ubansu ɗaya, ita ta haihu, ta ce za ta suna. Ya ce karki yadda ki wuce ƙarfe 4 la'asar. Ta ce in Allah ya yarda ba za ta wuce ƙarfe 4 la'asar ɗin nan ba. Ta tafi sunan nan. Shi ya je ya kai ta ma a mashin, ya ajiye ta a ƙofar gidan sunan. Ƙarfe 4 la'asar ta yarinyar nan ta fito. Da ta fito ta zo a daidai sahu, mota tana wuya, ƙaurawa bai ta rasa daidai sahu ta shigo ta dawo gida. Ta nemi a daidai sahu, ƙaurawa bai ta daga wata ta kira miji ta gaya masa, gashi tun ɗazu nake nema ko za ka biyo in ka taso daga kasuwa ka biyo da ni ka ɗauke ni. Amma ta duba ta ji wayar ta ba ko kwabo, ba ta da kuɗi. Haka ta yi ta tsayuwa, ta tsayuwa, ba ta samu a daidaita sahun nan ba. Kuma sai da ta wahala ta fi awa 1 da yan kai a bakin titi sannan ta samu abin da zai kawo ta. Shi kansa a daidaita sahun bata samu na unguwarsu da zai kawo ta direct ba, sai da ta raba hanyar tafiyar, ya kai ta kusa da rabin tafiyar sannan ta sauka ta kuma samun wani ta hau. Saboda haka ta dawo gida 5 da yan kai shi da ya ce kar ta wuce 4, ya nana ta mata. Ta shigo ta yi sallama, bai amsa mata ba, ta durƙusa sani da zuwa, ta bai mene maka dan Allah, ta kama hannunsa ma inda take gaya min, ta kamo hannunsa ta riƙe, dan Allah dan Annabi kai haƙuri, wallahi na kusan awa 2 a bakin titi na rasa a Daidaita Sahu, sai da na raba biyu, zan kira ka in gaya maka ko zaka biyo ka ɗauke ni, zan kira ka in gaya maka ko zaka biyo ka ɗauke ni, na ji waya ta ba kuɗi, na rasa inda zan yi, na ma yi maka please call me in ka duba wayar ka har sau biyu baka kirawo ni ba, dan Allah dan Annabi kai haƙuri, naga kana fushi. Daga hannu da zai ba ta amsa, ya zabge ta da mari. Daga kuma wannan marin fada yake, ta tashi tana kuka, ya ce ta tafi gidan siyasa ke ta. Yanzu me ya kama maganar saki ana? In ma har laifin ta yi, kuma inda ta faɗi maganar nan, tunda ba ita kaɗai ta zo ba, ta zo da ƴan uwanta, inda ta faɗi maganar nan haka aka yi, kuma hakan ne. Har mijinta ce ina tantama in kirawo mijin in tambaye shi ga abin da aka yi, me yasa zai mata saki. Iyayenta suka kirawo shi washe gari bayan ta koma gida, suke tambayarsa cewar ya aka kai ka ce ka sake ta da gaske haka ka ce? Yace eh. Kai ne ka koro ta ka ce ta taho gida? Yace eh. To kuma da gaske ka sake ta? Yace eh, ai na sake ta. Suka cuto, shikenan ba damuwa, suka rabu da ita. Yarinyar nan tana zaune, bai saurare ta ba, bai kula ta ba.
Ta wata ɗaya, wata biyu, wata uku suka je suka kwaso kaya. Kuma don rainin hankali sai bayan sun kwano so kaya da kaman kwana 3 sai yarinya ma har ta kusan fita daga idda sai gashi ya zo ya mai wai ya mai da matarsa. Iyayenta suka ce ai ka makara, ka riga ka gama idda, ta riga ta gama idda. Ya ce ai yana ƙirga wata 3. Ta ce aka ce to ai baka daɗe da sakin ta ba sai da ta yi jini. Bayan wata 3 ta yi, ko da wata 3 bai cika ba tunda ta yi wannan jini ukun ta riga ta gama al'ada na farko kenan. Na biyu, mun maka magana ka ce ka sake ta. Mun kirawo iyayenka, in ji baban yarinya yake cewa ya kirawo ubanta, ya tambaye uban yaron ya tambaye shi ya aka yi haka. Ya ce wai yaron ya ce shi dai a'a shi ma yawa dan magana. Sannan ya zo ya fice yanzu sun ce ba ta kuma ba, shi kuma yanzu yana nan ya zama kamar mahaukaci. Ni a fahimta ta a gani na wannan matsalar shi ya janyo wa kansa. Ba a ce mace ba ta laifi ba, wannan ma abin da ta yi bai kai laifin da za a kalle shi a matsayin saki ba. Da kai hararramin ka, kai faɗan ka, kai fushin ka, ka ɗan yi shi na lokaci ɗaya a ranar ma bai kamata a ce fushin ko magariba ya kai ba. Tunda ta rantse maka kuma ta gaya maka kuma ta ce bata saba maka haka ba, ba wai ta yi ta kuma yi ba ne. Yanzu ita kuma baban yarinya ya rantse ya ce ba za ta koma ba. Ga sha da yara a tsakani. Kun gani irin haka ba, saboda haka ana son a ringa danna fushi da ɓacin rai, ka a ringa yanke hukunci cikin fushi. Yawan yanke hukunci cikin fushi yana kawo matsaloli da abubuwan da na sani kala-kala. Wannan kenan. Akwai abubuwa makamantan wannan akan yawan sakin nan da yawan abubuwa abu da bai kai ya bai saki. To wannan na ma yara muka faɗa wanda suka yi sakin da na sani. To manya kuma manya-manyan maza ma, wasu ma dattijai, wasu kuma manyan suke tashi, wani babban ma'aikaci, wani kuma tashin kuɗi yake, kuɗi ya rufe masa ido, kowa da abin da yake yi ya sa kawai da babban matarsa sun haihu 7, 8, 9 har 11. Don wannan wanda suka turo mana sako wancan satin cewa yayi haihuwarsu 11. Malama ki wa babanmu nasiha, ki mana addu'a, babanmu ya saki babanmu duk ya koro mu da 'ya'yan, kuma mu 11 ne a gidan, mu 11 'ya'yan da duk ya koro mu. Yanzu wannan mata ya kake so ta yi da 'ya'yan? Ko gidansu za ta je ta zauna da wannan 'ya'ya 11, ai kaga abu bai yiwu ba, ba ta samu nutsuwa da kwanciyar hankali ba. Kuma mun yi magana da yaran, ba ciyarwa kake ba su ba ciyarwa ba. To mistake din da matan ta yi, ai wannan gida mata ta ci wannan gida tun farko da ya saki ta da 'ya'yan nan, a cikin bi abin da ya kamata ta yi dole ta yi abu ɗaya, ko ta zube masa 'ya'yansa ta tafi inda ka auro ta dama ba da 'ya'yan ka auro ta ba, ko kuma kai ka fita ka bar mata gidan, ta ci wannan gida ta zaman 'ya'yanta. To amma da yawa yanzu sai kaga ido ya rufe kawai ana tashi, mutum ba zai duba rayuwar 'ya'yansa ba, ko kuma matan nan ko don darajar haihuwar da muka yi ta 1 2 3 1 2 3, darajar wannan haihuwar da muka yi ta bar raga mata wani abu. Sai a ce wai an tashi an dankara mace saki, saki kuma mara daɗi. Wani lokacin saki idan aka ce an yi ɗaya sai kuma a tana dama an yi ɗaya ɗaya so biyu a baya, kun ga ya riga ya zama uku, ba magana gyara a cikinsa. Wani lokacin kuma isasshe ma idan isasshe ne cewa zai yi na sake ki saki 3. Ba a ce saki haram ba ne, ba haramun ba ne, amma a ringa duba dalilin da zai sa a yi sa, ko kuma a ringa kai zuciya nesa ana taunawa ana busawa kafin a yi shi. Amma kullum a ce cikin saki, kullum a ce cikin saki, yau ka ji an saki wancan, gobe wancan, gobe mijin wancan ya koro ta. Yanzu wata ɗabi'a ma mata suka maza suka sani, wai tafi gidanki ki je ki zauna ki huta, ko kuma tafi gida sai na ne, ko kuma kawai tafi gida. Kuma ba sakin ta yi ba, iyaye su kirawo a ce ba saki ba ne, kowa ne ma ba saki ba ne, sai ya bar mace ta shekara a gida. Ana bibiyarsa, ana bibiyarsa, yana cewa ko ba zai kuma da ita, ko kuma yana cewa a dakata. To ina ganin wannan duk ba girma ba ne, ba kima bace, ba mutunci bace. Ku sani dai mata iyaye ne, tunda iyayen wasu ne, kuma kowa ya san dai mata iyaye ne, kuma girmama mata, daraja mata da kula da su da haƙƙinsu take na ƙarƙashin ku. A hanya ka ga mace tana buƙatar taimako, ya kamata a ce ka taimaka mata, saboda mace raunanniya ce. Shi yasa kullum nake gaya muku cewa yi wa mace uzuri kusan ya zama dole a zamantakewa baranta auratayya, tunda hankalin ba ɗaya ba ne, ko iyayen gidanmu ne, hankalinmu da ku ba ɗaya ba ne. Abin da wata mata za ta tashi ta dankara maka, Idan aka faɗa sai ka ji hankali ba zai ɗauka ba, kai ma kansu ka san ba na hankali ba ne, saboda wauta da wani abu. Amma kai namiji da wuya a ji ya ɗauko wani abu yayi wata aika aika da za a ce wai yayi ta irin dai a zamantakewa, ko wai kawai don wani abu a ce wai yayi dan bari in yi shi don ɓata wa mata, ko kuma bari in gaya mata magana ko da wasa ko wani abu. Tunda idan aka ce mace ta yi aika aika ta ɓangaro wata magana ta faɗa, ita kawai a garin ta gaskiya ne. Wata matar, akwai mutane da yawa da basu iya magana ba ko basu iya wasa ba, to duk wannan a ringa uzurin su. Kamar yadda mazan muna samun irin wa'annan din wanda basu iya maganar ba, ko in za a yi wasa a ɓangaro magana ko abin da bai kai ya kawo ba a zuzuta shi a mai da shi wani abu. Ya kamata mu ringa wa kanmu uzuri, mu ringa yi wa junanmu uzuri, kuma mu ringa yin haƙuri kamar yadda muka ce. Ubangiji Allah ya ganar da mu, Allah kuma ya ba mu ikon yi wa junanmu haƙuri, Allah ya ba mu ikon yi wa junanmu uzuri. Ina ganin lokaci ya gabato da za a fara amsa tambayoyi. Domin turo saƙo kamar yadda aka faɗa, za a kira lambar 08028586967, 08028586967, 08052856967. Da Allah saƙuna masu ma'ana, masu amfani, kuma banda kira irin wanda bai dace ba, a ringa kira irin ko faɗan maganganu na alfasha, ko a ringa wasu tambayoyi. Za a turo tambaya wadda zama tambaya sai ka ji tambayar kwata-kwata ba ita cikin nutsuwa ba, irin kamar an so a kawo shakiyanci cikin zancen. Da Allah nan ma ba masu kuma magani ma idan an faɗe shi mun ce da Allah a ringa yin rikodin saboda masu cewa sun manta ɗin nan. Kafin mu fara amsa tambayoyi, bari mu dan kuma yin wannan tunatarwar. Mu farka iyaye. Idan yarinya ta bi maza ta lalace, ta fara shaye-shaye, sata da sauransa, kada iya da sauransu, kada iyaye su ɗauka kawar da ita a gaban su matan aure zai kawar da su a gaban su matan aure zai matsar da ita, a zai shine kawar da su a gaban su mata aure shine yafi dacewa. A'a, su miƙe ne wurin gyara tarbiyyar da ya da ta ɓaci kafin miƙa ta ga wani. Su fara tarbiyyar ta, su gyara ta kafin su kai ta gidan miji, domin idan har ba su gyara munanan halayyarta ba, to ba za su daidaita da mijin nata ba za su daidaita da mijin nata ba, ko kuma in ce ba su zauna lafiya da mijinta ba. Abin da ake nufi a ce a nan shine, in yara zaka ga wasu suna yawon banza, mata ko gantali, ko kuma iyaye kan magana tarbiyyar da muke yawan yi, sun saki 'ya'yan kawai sun je sun fara, ko yaron ya aka ga ta dan fara fitina sai a ce bari ai mata aure. To idan irin wannan ne, a fara tarbiyyar da ayar da nasihu, in makarantar addini ce a kaita, in ma da ba ta yi wacce ta karanta littattafai, ta san fiqhu, kuma sannan ta san zamantakewa irin ta ɓangaren aure, a gaya mata darajar miji da matsayin miji da kuma yadda za ta zauna da mijin shi kansa, kuma a bai koya mata hali na gari, kuma a tarbiyyance ta da ilimin addini kafin kai ta gidan mijin. Idan iyaye maza ana dan sannan aka ce iyaye maza, dan Allah ana kira a gare ku, dan Allah ku mayar da hankalinku wurin tarbiyyar mace, ƴaƴanku mace, domin ita mace ana yi mata abubuwan da zai taimaka mata wurin cire idanuwanta akan abin hannun wasu, saboda wasu yaran kwaɗayi da rashin samun gata yake kai ku ga zina. Da dan haka ake son iyaye maza da Allah sun ga kula da yawa ƴaƴansu mata wa'annan abubuwan. In dai an ga yarinya ta girma, ta dan fara girma, kafin ta gama sakandare, kowa ya sani cewa yarsa ta riga ta gama. In dai yarinya ta shiga sakandare ta kai shekara 14, 15, to ta gama girma, tana buƙatar wa'annan abubuwan. Aka ce yi mata ɗinkuna, domin mu mata muna son ganin ana ji da mu. Aka ce a ringa mata ɗan kayan zamani. Kaka ce wa ɗanka budurwa kana tare da ita ko daga shekara sai shekara za ka yi mata ɗinki. A ɗan ringa sai mata kayan da za ta ringa gani a jikin ƙawayenta ta yi sha'awa, ɗan na kwalliya, ko ba za ta fita bai lokaci lokaci, duk da an san yanayin yanzu, amma a ringa kamantawa. Aka ce a ringa siye mata kuma siye mata irin su takalmi, hijabai, tunda Ko duk da abin da ake nufi na sha'awar, da kuma undies irin su panties, braziers haka da sauransu, duk tana buƙatar wannan. Don haka a ringa kula da yarinya, ana yi mata duk abin da ake so a ce shine buƙatunta. Muna faɗar su ne saboda kusan ko me, dan wasu mazan da yawa ba san cewar fa a cikin abin da ya kamata in waya ta budurwa har da kaza da kaza ba. To sai mata irin su takalmi, irin su hijabai da su rigar nono, duk yana kan wuyan uba. Ai ba sai ka tambayi aka in siyo miki ba, da uwarta za ku yi magana me yarinya nan take buƙata ne, ko kuma ka dan bata kuɗi abin da ya kamata a tsuntsunto mata. In ka ce kayan mata na jiki ma ko ba a zo an yi magana haka ba. Sannan siya mata pad na tare jinin al'ada ta duk wata, ko ka bata kuɗin siyar, domin yawanci da tsumma da suke tarewa duk abin da suka samu kuma yana kawo mugun infection, wato sanyin nan ko infection in ba a kula ba. Na ga yara da yawa da in lokacin jinin su ya kusa suke faɗawa tunani saboda ba su da abin tare jinin, kuma wallahi haka ne, wani abin a duba ne, abin a duba ne. Yawancin iyaye yanzu idan uwa da za ta zo ta ce dan Allah ka ba da kuɗi zan siya wannan auduga, sai ka rufe da faɗa ko ka ce kai ya me ya haɗa ka da siyan audugar yarka? Ita kuma ba ta da hali, ba sana'a take ba, ga ƴaƴan mata a gabanta, ya za a duk wata ta siya wannan, ta siya wannan, ta siya wannan? Abu ne da ba zai yiwu ba, kuma ko kuma ba zai wannan ba. Dole yaran nan su ringa yanka tsumma kowane iri ne da suka samu suna yi, za su kasance cikin tsafta. Ta haka wannan cututtukan zamanin za su ringa kama su, irin ciwon sanyi nan zai kama su, saboda mun gaya muku ciwon sanyi nan yana tafiya da tsafta ne. Idan kana tsaftace komai na jikinka, wandonka, wanda zaka tsuguna da abin da zaka sa, kun ga tsumman kunzugu shi ma ai da kazanta a jiki, kuma sai an kula da shi. Ko da ko zaka sa ka wanke ka shanya ne su kuma wankewa, ba lalle wajen shanya na za a iya yiwuwa wata ƙwayar cutar ta ka taɓa shi, to kuma a cikin jikinka za a sa, ba ma kamar yadda zaka sa a wando sama sama ba. Shi yasa aka ce a ringa kula da siye mata wannan, kuma wannan haƙƙin uba ne. Sai dai idan uwa tana da hali irin masu, akwai iyaye mata majajirtattu wanda wani abun da bai kai haka ba, tunda ko suna aikin su ko wani abu za su iya taimakawa mazajen, ko sana'a za su iya ɗauke musu, za su iya yin wannan. To duk la wannan ba laifi ba ne idan aka, amma idan aka zo aka ce maka a yin ka yi, idan kuma an tambaye ka ko ba a tambaya ba ma me da wance wance take buƙata, saboda yarka ta tsaye da hankalinta, ta san bata rasa komai gurin iyayenta ba. Kuma sannan ba ta fita ta sha'awa ko ne ya ce zo ki ji ko ya neme ta ba, saboda zai bata wani abu ta tunanin dama tana da buƙatar abin, bari ta yadda da abin da yake so. Ka siya mata kayan kwalliya su hoda, jan baki, gazal, ko a nan aka tsaya yayi. Siya mata man shafawa daban, kada komai nata da ya kamata a ce an yi mata. Wannan abin da nake kargaya muku mun taɓa yin sa a baya akan yan mata, yara mata, komai na buƙatar ta. Yawwa, sannan akwai bayanai akan wannan bayanin da yawa, amma ina ganin saboda yanayin lokaci akan wannan bayanin za mu ɗora na kan tarbiyyar yaran namu. Saboda haka lamba da za a turo ta saƙo 08028586967, 08028586967. Saƙuna masu muhimmanci, masu amfani don Allah, masu muhimmanci. Duk abin da ka san an faɗe shi, wanda kai ma ka san an baka amsarsa a baya, to ba sai ka kuma turowa ba. Duk abu mai ma'ana muke so, mai muhimmanci. Wannan haka ce, salam, dan Allah malama ki taimaka min, bayan na haihu ni da matata, bayan na haihu ni'imata ta ɗauke, ya zan yi? Kuma ana yi min ɗinki, idan na zo auratayya ina jin zafi. Dan Allah anti ina mafita? Na gode, ku tashi lafiya. Ta ce bayan ta haihu ni'imata ta ɗauke, ya za ta yi? Kuma an yi mata ɗinki, kuma idan ta zo auratayya tana jin zafi. To ina ganin ɗinki nan ba shi zai sa ta ji zafi ba, sai dai ko infection. Ɗaukewar ni'ima kuma akwai matan da yawa ciki yake tafi musu da ni'ima in sun haihu, sai kuma da ni'ima sai su daina. Saboda haka dai a taƙaice ta samu maganin sanyi ta sha. Idan ta sha maganin sanyi, sannan kuma sai ta samu abubuwan ni'ima, maganin ni'ima ta sha. Kuma na sha faɗa cewa su rake, su aya, su gwanda, duk ana samu, ta irin su agwaluman nan ana ci, to duk yana saukowa da mata ni'ima. Nono kindirmo haka mara tsami a kwara masa ruwa a sha. Duk irin wannan abubuwa ne masu saukowa da mata ni'ima. Kwaɗan salar idan an tashi za a iya yin sa, ko kuma zogale za a iya yin sa a sa tumatiri da yawa manya a ci.
Akwai abubuwa da yawa, amma ko wa'annan ta riƙe ta zo kuma ta haɗa da na magungunan gargajiya zai iya mata. Salam, na daɗe ina fama da ciwon sanyi dan yayi chronic, baya warkewa ne. To, ni ciwon sanyi Allah ya sauke. Zaki iya neman mu a lambar da muka faɗa. In Allah idan kika gwada namu zaki warke. Salam anti baby, da fatan kina lafiya. Muna godiya da shirye-shiryen ku. Ni dai Allah yana yawan jarabta ta da ɓata garin samari. Duk wanda ya zo gurina sai mun rabu. Dalili kuwa shine burinsa kawai mu yi soyayya shirme irin wadda ake rungume-rungume da dai sauransu. To amma Allah baya ba su nasara saboda ban taso na ga ana yin haka a gidanmu ba, da kuma kariyar Ubangiji 'yan gidanmu babu wanda ya san abin da ke faruwa da ni, sai dai suna yi min kallon duk wanda ya zo gurina sai na roƙe shi, sai na kore shi, sai a yi min faɗa. Kuma ni ma a yanzu haka ba ni da burin da ya wuce na gani ma na yi aure. Kullum addu'a ta Allah ya haɗa ni da nagari, ki taimaka min dan Allah. To mune miki addu'a Allah ya baki miji salihi wanda zai riƙe ki amana nagari, kuma kar ki yadda ki ba wani jikinki ko da riƙe dan yatsa ne, kar ki yadda. Baba ki baki da makusanci da ta fita, zaki iya gaya mata dalilin da yasa kike gudu ko kuma baki amince musu, ki gaya mata ga dalili. Sannan kuma daɗin daɗawa zaki iya neman mu, insha Allah za mu duba miki aboki na gari da suke buƙatar aure. In Allah ya yi kun daidai kun yi wa juna, to sai mu haɗa ku. Salam malama, ina muku fatan alkhairi. Ina neman shawara malama, mijina yana yi min magana ba ni da lafiya. Mijina yana yi min magana ba ni da lafiya, amma ya ki neman min magani. Na yi wa mijina magana ba ni da lafiya, amma ya ki neman magani. Abin yana damuna, duk wata hanya na bi amma ya ki. To an ce idan ka auri matarka haƙƙin ciyarwa, shayarwa, tufatarwa, gurin zama da kuma ba ta magani yana kanka. Saboda haka idan ya ki, ki je ki gaya wa iyayenki, su kuma su nemi iyayensa su yi masa magana me dalilin na kin sauke wannan haƙƙi da Allah ya ɗora masa naki. Kuma ki ci gaba da addu'a Allah ya gane da shi. Kai kuma idan kana jin mu, kakka bari ma akai ga an je an sami iyayen an gaya musu, kai ƙoƙarin gyarawa. Salam malama, ni ina da mata biyu kuma muna zaune lafiya, amma ɗaya ta fi kyau ta tamin. Shin yana da kyau na fi kyautata mata, kuma ta yaya? Na gode. To haka ne, zaka iya fin kyautata mata amma ba a gaban ɗayar ba. Shi zaman aure in dai aka haɗa mace fiye, ka aure mace fiye da ɗaya, to ko mata nawa ne adalci yake buƙata. Duk kyautatawa da za su yi maka, kakkai da kai wa ɗaya abu ta gani ɗaya ba ta gani ba. Kowace wata za ta yiwu da irin kyautata da take maka. In ma ba ta da kirki ne dai ɗayar, kai ta mata addu'a Allah ya shirye ta. Amma idan ta zo da buƙatar ta, ita wanda mai kyautata maka tana iya zuwa da buƙatar ka da ka kai sai ita a ɓoye. Wani kaza nake, ko bikin ɗan uwana wani, ko ƴan uwata wance ya taso ko kaza, Allah na buƙatar ka taimaka min da kaza, ko kai min kaza, ko me zaka min gudunmawa. Jin daɗin wannan abin da take maka zaka iya mata waccan bata sani ba. Waccan za ta iya zuwa ta gaya maka ni ma ina buƙatar kaza biki na ka taimaka min, zaka iya cewa baka da shi saboda ba ta kyautata maka. To sai dai irin wannan kyautatawar ake nufi. Dan Allah ina saurin inzali da rashin jin daɗi yayin jima'i. To ka nemi maganin sanyi, kuma sai an sha maganin sanyin tunda shine yake haifar da matsalar saurin izali din da saurin da rashin jin gamsuwar. Sannan kuma sai a zo a karɓi na saurin inzalin shi ma a samu a sha. Salam malama, ina gaisuwa, tambaya ta ita ce gabana yana tsagewa, menene magani? Ki huta lafiya. To maganin tsagewar gaba mun faɗa mun kuma faɗa dai sanyi ne, ciwon infection ne. Don haka a yi ƙoƙari a nemi maganin sanyi kuma abu dokokin da aka bayar wajen shan maganin sanyi. Da fatan za a ji. Anti baby, idan mun yi mu'amala gabana yana tsagiya, matata tana jin ƙaiƙayi, sai na ji bana sha'awa. Wannan dai shigen wacce matsala da na gama faɗa ce yanzu, ita ma abin da ya kamata a yi kenan, a samu maganin sanyi. Salam anti baby, Allah ya saka muku da alkhairi. Wannan shiri naku yana faɗakar da ma'aurata. Sako daga Mubarak PRP Gadar ko Sale. To mun gode Malam Mubarak. Salam, matata idan na kusance ta ba, idan na zo kusanta ta ba ta yarda, wai sai na siyo mata kayan daɗi ko kuma sai ta kawo mun bukatunta. To fa ai ba haka ake ba, kamar a bariki zancen ta kawo maka bukatu ko kayan daɗi wannan bai taso ba. Kai kanka A kyautatawa ka in kana da shi, ai na san kana kyautata mata kuma kana kawo mata kayan daɗin. To amma a ce wai sai ka siyo mata kayan daɗi ko ta ce da sauransu da gaskiya bai yiwu ba, bata kyauta ba, ta daina. Ka ringa mata nasiha ta daina, ya kamata ta daina. Idan kuma ta ƙi, to akwai mataki na gaba, ko ban faɗe shi ba ita ta san shi. Salam, ki huta lafiya. Gaskiya wannan shiri yana faɗakarwa. Gaskiya matata tana da kirki, sannan tana da tsafta, sai dai bata iya abinci ba, amma ina kunya faɗa mata. Allah sarki, Allah sarki. Gaskiya kai namiji ne, dattijan namiji, kuma ka burge ni, kuma Allah ya saka maka da alkhairi. Akwai hanyoyin da zaka gaya mata ta hanyoyi daban-daban cikin hikima. To ni wai ke ina jin anya sai na kai ki koyon gurin girki, zan kai ki gurin girki kaza kaza, irin dai ka ringa mata magana gurin koyon girki zan kai ki, ka ringa mata magana cikin hikima da cikin nasiha, ka koya mata ki ringa kaza ko kaza, ko zaka gaya mata kaza yawan da tana kyautata maka, zaka iya gaya mata ni ba na son abincin ji shi bai ɗanɗano sosai ba, magi ne ba ta ƙara mana ne ko me, ko abin da nake kawowa ne bai isa ba da sauransu. To Hajiya Badi'a ta ƙaraso, mu ne mata barka da zuwa. Ina ganin sai ta dora daga inda na tsaya.
Yawwa, salamu alaikum. Wannan ya ce zuwa ga Anti Baby, gaisuwa da fatan alkhairi. Ni matata ce idan ina kusantarta sai ta riƙa matse cinyarta, mu yi ta faɗa, na yi ta faɗa ta ƙi ji, ni kuma ta sake min haka ne.
Da ta sake min haka ko?
Ok, da ta sake min haka ne sai na Doke ta cikin dare, ki bani shawara.
Sai ne mata duka. To ai bai kyauta ba.
Gaskiya.
Wai har kuma yana cewa wai mata duka ma. An saƙon kala biyu ne. Akwai wanda yake cewa ya mata duka, me ka duka a wannan harka? Ai ba duka. To ba za ki bani ne yanda nake so ba, kina matse kafa kina kaza kaza. Shikenan ba ta so sai rabu da ke in auro wata.
Yawwa.
Ya abin da ya kamata, amma me na duka? Ai ba a san namiji da duka ba, ba a san yawan dukan nan. Ita kuma idan ta ji muna fatan za ta gyara, kuma sannan shi kansa matsa-matsan kafa da take ya kamata ka tambaye ta me kike ji? Zafi kike ji?
Gaskiya.
Ba kya jin daɗi? Wani gurin ne yake miki ciwo?
Shine adalci.
Ka tambaye ta ka ji, ta haka zaka gane me matsalar ta. Idan ta gaya maka sai a ga ta yadda za a biyo da abin. In magani ne, in zafi take ji a bata maganin sanyi, in ma dai ta larura ce wacce mu baka san da ita ba ta gaya maka, to da haka sai ta ka ɗauki, sai a san ka san matakin da zaka ɗauka mata neman mata lafiyar ta. Ke kuma idan haka kurin kike masa haka ba daɗin yake ba zafin kike ji ba, ba komai ba, dan ki takura masa, to Allah yana jin ki yana ganin ki, kuma zunubi za a yi ta rubuta miki, kuma idan baki gyara ba amarya zai yo miki. Yawwa.
Wannan ya ce salam malama, Allah ya saka miki da alkhairi. Wallahi ni dai malama shekara yanzu shekara ta 9 da aure, ‘'ya'yana 4. To amma yanzu bana iya komai malama, a taimaka min.
To shekara 9 'ya'ya 4, amma baya iya komai. Okay, to zai sha maganin sanyi, sai kuma a zo a samu da maganin sanyi da na ƙarfi duka yake buƙata.
Wannan ya ce salam malama, Allah ya saka da alkhairinsa bisa gudunmawar da kuke bawa al'umma musulmi. Ni ne wanda na ce na shekara 4 da aure, amma matata bata taɓa nema na ba, kuma na tambaye ta amma shiru. Ni kuma na amsa sunana na ɗa namiji, don haka shawararki nake nema ummata, saƙo daga ɗanki na cikin wannan shiri. Allah ya mai da ke gida lafiya.
To amin ya rabe. Amma wannan ina ganin ba wani matsala ba ne, ba taɓa neman ka ba, kai in za ka neme ta ba za ta yi maka gaddara ma ba, duk yanda kake so za ta yi maka, ina ganin kakka damu. Wataƙila kunya ce, tana da fulatanci ne irin na kunya. Kamar yadda na faɗa wancan satin, kunya tana sa mata su kasa, suna so amma su kasa neman mata. Amma ana ce musu kule zaka ga sun ci cas. Don haka ka yi haƙuri kawai idan dai ba za ta yi ba, ke kuma tunda mijinki yana so in kina ji, ki yi haƙuri ki ringa kamantawa da kaɗan kaɗan, a hankali a hankali za ki ware.
Wannan ta ce salam malama, da fatan kina lafiya. Ni malama matsala ta shine gabana ne yake ƙuraje masu zafi. Malama a taimaka min da magani, na gode.
To magani dai in mun faɗa maganin sanyi da yawa sai ta haɗa wani daga ciki.
Wannan ta ce salam malama, dan Allah ki taimake ni, ko mace ce ko namiji.
Ki taimake ni, wallahi ina fama da matsala. In dai zan yi bacci da safe ko da rana sai ne ta jin ƙara a kunne na. Gashi ba zan iya tashi ba ko nemo motsi ko magana, sai dai ne ta addu'a a zuciyata, kuma wallahi ina azakar da karatun Alƙur'ani kullum. Iyayena suna yin ƙoƙarin su, don Allah ina baran addu'a kuke da masu sauraro.
Haka ne, ta ci gaba da yin azakar ɗin da karatun Ƙur'ani. In za ta yi bacci ko da rana ne ko da daddare ta ringa ɗaura alwala, ta sami ɗan carbin nan kanta na hannu, saboda shi reminder ne zai ringa tunatar da ita yin addu'ar. Ta ta ayatul kursiyu, falaki, nasu, qul huwallahu, ayi a tofe a shafe jiki, a kalli gabas da yamma, kudu da arewa, a tofe ayatul kursiyu kafin bacci. Kuma sannan a nemi maganin jinnu, wataƙil abin na ta ba wani abu da ya kama idan ba irin wannan ba. Za a iya yin sihir ai kamar ana son a haukatar da mutum ko a rikirkitar da shi ya ringa jin wannan ƙara, daga nan wani zaka ga ya fara maganganu da ihu. To ki ci gaba da yin askar, a nemi maganin sihir da kuma maganin jinnu. Allah ya baki lafiya, Allah ya sauke.
Wannan ya ce salam, ya sayyada ya gida, Allah ya ƙara miki lafiya. Ya sayyada sunana, ina fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ga saurin inzali. Wallahi bana iya gamsar da iyalina, don wallahi ko minti 10 bana iyawa, kuma ina fuskantar matsala. Don Allah na ji wani da ya gabata ya samu mafita, kuma irin matsalar mu ɗaya. Ni ma don Allah a yi min kwatancen inda zan zo in faɗi matsalata don a taimaka min. Allah ya ƙara miki lafiya, na gode.
Alhamdulillah, na tabbatar idan har ya zo ya gwada maganinmu zai samu waraka kuma zai godiya. Saboda haka ya kira mu a waya sai mu gaya masa duk yanda za a yi da inda zai zo ya same mu. Insha Allah, Allah ya bada lafiya.
Wannan ya ce malama ni ma ina ɗaya daga cikin waɗanda suka rabauta daga samun waraka da magungunan naki. Ba ni da bakin godiya sai dai na ce Allah ya sa aljanna ce makomaki.
To amin, mun gode ƙwarai.
Wannan ya ce salam, ina yi muku fatan alkhairi. Ina tare da matata zaman lafiya sosai, amma abin da yake faruwa shine idan na kusance ta malama sai ki ji ta ce zafi take ji sosai. Amma dan Allah a taimaka mana mu samu magani, rayuwa maganin mu mori rayuwarmu. Ni kuma abin da nake yi shine ina saurin kawowa, minti 1 bana yi, sai ki ji har na kawo. A huta lafiya.
To matsalar sanyi ce gaskiya da kai ita, ku neme ni sai a ba ku maganin, sai a ba ku maganin sanyi. Ita tana shan maganin sanyi ma duk zafin na ta je na ji. Kai kuma ka gama na sanyi sai kai na an maka maganin saurin inzalin.
Wannan ya ce fatan alkhairi malama, na sami wadda na yaba da halinta da tarbiyyarta, na yadda da ita ta yadda da ni. Mahaifinta zai mata auren zumunci, don Allah a yi nasiha ga iyayenmu.
Ba kyau a aure irin yarinya ga ta kawo tana so, in dai mahaifinta ya bincike ya tabbatar da ingancinka ta ɓangaren nutsuwa da hankali da sana'a da asali, duk dai abin da ake buƙata wajen neman aure aka ka inganta a baka ya, ina ganin bai kamata a ce wa ita yarsa haka ya bata wanda baya so ba, wanda bata so ba. Idan aka tirsasa ta ta je ta fara wa mijin ko ta ki masa biyayya, daga baya kai zaka samu matsala, ka zo hankalinka ya tashi. Kuma irin wannan ne ke sa 'ya'ya su fara yin abin da ba shi kenan ba, ko ta ki zama, ka zo kana maganganu ka ne mata baki, ko ka ce ba a gidanka ba, shine za ki ga 'ya'ya suna ko shiga duniya ko dai a yi zaman cikin rashin daɗin Allah ya ma duk ba a samu wannan matsalar ba. Shi wancan da aka haɗa ta da shi ɗan a zo ta ta wahalar da shi tunda ba son sa take yi ba.
Ko kuma lalacewar zamanin nan. Ki ga tunda ga wanda take so su je su zage kuma su ta abin da ba shi
tunda tana son shi ba, tana gidan mijin ba, abin da baya faruwa.
Gani da irin
Sai dai mu ce Ubangiji Allah ka shirye mu baki ɗaya. Dan haka idan ka ji mahaifin nata ya kamata dai ka duba al'amarin sosai.
Wannan ya ce assalamu, ta ce assalamu alaikum. Malama, dan Allah ina neman shawara ko magani. Duk lokacin da zan yi al'adata kafin jini ya zo min sai na yi sati ɗaya ina ciwon mara, sannan sai ya zo. Ba sannan bayan kuma na gama sai farin ruwa ya ringa fito min. Dan Allah malama ina neman mafita. Allah ya mai da malama gida lafiya.
To amin ya rabi.
Maganin sanyi za ta sha da na ciwon mara, in dai ta biyan da muka ce, ta kuma sha maganin yadda aka ce, bisa tsarurrukan da yawan kwanakin da ake so a sha, insha Allah za ta samu waraka.
Wannan ta ce, assalamu alaikum anti na, barka da dare, da fatan kin yi ni lafiya. Dan Allah ina neman addu'a da shawara. Ni budurwa ce, shekara ta 20, amma duk saurayin da ya zo wajena baya dawowa, kuma ni ba rashin tsafta ba ko rashin iya magana ko haɗuwa muka yi da saurayi sai ya ce min zai zo, zai dawo, amma ba zai dawo ba. Abin yana damuna, anti na ki taimaka min.
Ba ta ko sun rabu ko sun haɗu, in ya zo sai ya ce zai dawo, bai dawo ba ko?
Eh.
Yawwa. To wannan addu'a ce, ai lokacin ta ne bai yi ba, ta ci gaba da addu'a, ta yawaita yin istighfari. In dai zaki riƙe istighfari, Allah zai kawo miki miji nagari. Ki ta addu'a kawai, lokacin ne bai yi ba. In kuma tana buƙatar daga gare mu, ita ma ta mana magana, sai mu gani in an samu da wanda ya daidai da ra'ayinta, tunda shi haɗin auren da muke yi sai ka gaya mana ra'ayinka da irin mijin da kake so da shekarunsa da kuma yana da mace ko babu. Ita ma matar sai ta faɗa, mijin ma sai ya faɗa. To an samu wanda aka ga ra'ayinsa ya kusan zuwa ɗaya, to shine sai a yi magana, a zo a haɗu, a fara a yi ganin ido da ido, wanda idan an yi kuma shikenan sai a ci gaba da nema. Yawwa.
Wannan ta ce, assalamu alaikum anti baby, na kira waya ba ta shiga ba. Abin da ke damuna, ni budurwa ce, shekara ta 20, kuma tun ina shekara 12 ƙirjina ya ɓullo, amma har yanzu bai yi gaba ba kuma bai yi baya ba, kuma sai na ringa jin wani abu a ƙirjina kamar an tsikare ni, kuma yanzu an kusa sa min rana, yaya zan iya ci gaba da girma, kuma meye maganin? Sai an jima, ki huta lafiya anti baby.
Haka halittar take. To amma kafin ma a zo me zai fara girma, wannan tsikarin da yake mata, ya kamata a ce ta je ta ga asibiti a mata gwaje-gwaje. Idan lafiya ne, ta zo ta shan sukunin alkaman nan, in Allah ya da nonon zai fito a hankali a hankali. Amma ta sani cewa ita nono halitta ce, kowa da irin tashi. Wataƙila ba ta da halittar manyan nonuwan ne, amma idan dai za ta ringa shaye-shayen zai ci ko zai yi kyau a hankali.
Wannan ya ce fatan alkhairi a gare ku. Duk wanda yake kawo wasa a wannan shiri, Allah ya sa masa bacci duk sanda za a yi shirin.
To fa. Eh to maganar wasa da muka ina jin wancan satin shine yayi wannan adda, Allah dai ya gane da shi ya shirye shi.
Shine.
Yawwa.
Wannan ya ce shekara 4 na yi ina neman maganin sanyi. Ba irin maganin sanyin da ban yi ba, ban samu waraka ba. Sai da na sha maganin sanyin da na karɓa a gunki. Tsakaninmu da ke sai addu'a.
Alhamdulillah.
Wannan ta ce salam anti, dan Allah ki taimaka min, wata na 3 da aure. Amma har yanzu in za mu yi mu'amala aure sai na dinga jin zafi. In na faɗa masa na gaji sai ya dinga jin haushi na. Na rasa yadda zan yi.
Ai da yawa maza suna da matsala. In suna ina kusa da ko?
Eh, sai ta ringa jin zafi.
Suna da matsala. Na rasa dalili wata 3. Na farko dai kin ga akwai ba ke bakuwar abinci, sannan kuma ko kina da sanyin nan, ko ba haka ba? Sannan da rashin sabo. Rashin sabo zai sa ta ringa shiga cikin wannan yanayin, kuma zai sa ta ringa jin haka. Dan haka da Allah da Annabi uzuri za ka mata, ka ringa siyo mata dan fruit haka, dan kayan daɗi tana ci tunda amarya ce. Ko idan an ji bata daina ba, sai a bata maganin sanyi za ta daina. Ai sai a hankali, bai kamata a ce yana jin zafi ba. Ki kuma kyar ki ringa yawan wannan, ki saki jikinki, ki daina sa jin zafin a ranki, ki ringa kwararar ranki, ki sani cewa dama abin da kika je yi kenan wannan ibadar auren. Dan haka da ke da shi ya kamata duk ku gyara, a yi haƙuri. Amma dai a ƙarshen zance a sha maganin sanyi.
Wannan ya ce salamu alaikum anti baby, Allah ya saka miki da alkhairi. A gaskiya kina taimakawa. Fatan Ubangiji ya ɗaukaka ki a rayuwarki ta duniya da lahira. Mai sauraron ki Prince.
To mun gode Malam Prince, sarki ne kenan. Ko ɗan sarki.
Wannan ya ce salam, dan Allah malama menene maganin ƙaiƙayin matse matsi? Allah ya saka da alkhairi.
To amin ya rabbi. Maganin ƙaiƙayin matse matse mun faffaɗe su, duk maganin sanyi ne. In dai aka sha maganin sanyi to duk wani ƙaiƙayi da zai dame kama a jikinka, insha Allah barin su matse matsin mazaunan ƙasan mara yawanci za a daina.
Wannan ya ce salam malama, ya ƙoƙari. A gaskiya malama ina da mata shekaran mu 7 da ita, amma duk lokacin da na kusance ta sai mun yi kamar za mu yi faɗa. Ina so a bani shawara.
Ba ta so gaskiya. Yawanci duk yawancin matan da ba sa son mazajen su su ringa kusantar su, gaskiya to larura ce ta sanyi. A ba ta maganin sanyi mai kyau, a samu mata ta yi amfani da shi, in Allah ya yarda za ta samu waraka.
Yawwa, wannan ya ce assalam malama, ina muku fatan alkhairi. Dan Allah malama ki yi wa matata nasiha. Ba ta so in kusance ta so biyu a dare ɗaya, sai dai so ɗaya, kuma ni ina da buƙatar na yi so biyu.
Shi ma ba ta da juriya ita kuma. Ciye-ciye ta ringa yi da magungunan ƙarin ni'ima da na sha'awa da na jin daɗi da sauransu. Kowane mutum, kowane ɗan adam da irin halittarsa da irin yadda Allah ya yi shi. Akwai maza masu raunin sha'awa, ba ma ciwon sanyin ba ne, su ba su da sha'awar ne, tunda za ka gansu ba wani abu nan da nan. To su ma kun ga dole in sun kawo mana matsala za mu ce musu su sha maganin sanyi kuma su zo a ba su na ƙarfin sha'awar inda za su ringa biya matansu buƙata. Haka ma matan masu irin wannan matsalar, burin mu maga su ma sun sha magani domin ƙoƙarin kau da matsalar, inda za su ringa samun feelings irin sha'awa haka, su ringa samun juriya, suna gamsu da mazajen nasu. A ka'idance ma ni yanda nake so mata, idan namiji zai je wa matarsa ya kamata a ce ya fara mata dan wasanni da duk abin da ya kamata yanda zai fara gamsar da ita ko ta fara biyan bukatarta kafin kai ka zo. Saboda ai mace ita aka sani ta daɗe ta ne tana jurewa, mace ce mai juriya. Idan ka zo mata kai kuma ko za ka yi awa nawa, ya kamata a ce ita kuma ta zama mai juriya, ta haƙura. Yawwa, idan ma kana buƙatar wani abu da za ka yi mata, kai mata, kai ma ka biya ta buƙatar. Abin da yasa ake cewa namiji ya fara gamsar da mace shine saboda shi namiji in dai sha'awar nan tasa bata zo ba, ko kuma in har ya fara jin gamsuwa, ya fara biya wa kansa buƙatarsa, buƙatarsa ta fara biya, to da wuya kuma a ce zai kuma iya samu ya biya matarsa buƙata. Wasu mazan ba sa iyawa, jikinsu zai mutu shikenan. Ke ko kin ga tunda ke mace ce kina da kwance, duk yanda zai yi miji in dai zaki bashi to zai san yanda zai yi kuma zai yin, za kuma a samu gamsuwa gaba ɗaya. Mun dai babban buri na da fata na ma'aurata su samu gamsasshe kuma kyakkyawan zaman lafiya da kwanciyar hankali da nutsuwa da juna da jin daɗin juna da kwanciyar hankali. Fata na ma'aurata su mai da lamuransu ga Allah, su fuskanci ubangijinsu, su zauna da juna zaman gaskiya da amana, su riƙe juna da aminci, banda cuta, banda cin amana. Mata ku riƙe haƙunan mazajenku ɓangaren abinci da duk wani abu da zai kawo muku gida na amfanin kanku. Abinci ne, sabulu ne, man shafawa ne, duk abin da ya kawo alkinta masa, a yi amfani da shi yadda ya kamata, banda almuzazzaranci kuma banda ɗauka a ba wani a zo ana ce masa ya ƙare. Ku kuma maza ku mai da hankali wajen kula da matanku da ba su dukkan haƙƙunansu, ciyarwa, shayarwa, tufasarwa, sabulun wanki na wanka da dukkan wani abu da suke buƙata na mu'amala ko kuma in ce na rayuwa, kayan masarufi, idan har da dama ma a hada da kayan jin daɗin rayuwa, dan kwalan da mashi kulashe. Kamar yadda wata mata ta ce, na gaya muku, wai ta ce wai sai ya kawo mata kayan daɗi wai sannan za ta ringa bashi, yana kusantarsa tana barin shi. Wannan bata kyauta ba, amma kyautatawar a ɗan ci daɗin ɗin da hali ba aibu ba ne.
Ba laifi ba ne.
Sannan kuma ina sanar da 'yan uwana mata, kuma ne wa mazan ma albishir da mata cewar lokacin seminar mu ya gabato. Zan fara sanarwa anytime daga yanzu. Semina wato taron wayar da kan mata da muka saba yi duk shekara. Wannan karin taron namu zai zo da sabon salo da sabon launi. Maza, ka ku yi ƙasa a gwiwa, ku yi ƙoƙarin tura matan ku su je su kwashi alkhairi, kuma su ji alkhairi, kuma su zo muku da alheri, ku ga alkhairi. Domin kuwa za mu kawo ba abin da ba za mu zo da shi ba, za mu koya. Ga azumin watan Ramadan ya taho, watan lada, watan rabauta, za mu koya musu yadda za su kula da ku lokacin watan Ramadan, irin abinciccikan da ya kamata su ringa ba ku lokacin Ramadan. Ko mijinki ba shi da hali, yadda zaki sarrafa abincin ya samu halin. Duk abin da miji zai ka, za mu gaya muku su yi haƙuri. Za mu sanar da su lokacin wani lacca da za su sarrafa komai ƙanƙantarsa, za mu kokkoya musu insha Allahu. Kuma akwai littattafai na addu'a, tsohon littafi na da kuke ta nema wanda na buga, zaɓi da kanki ki roƙa da kanki, insha Allah An kuma renew ɗin shi, za mu ƙoƙari mu kai shi wannan guri. Ba addu'ar da babu a ciki, akwai ta shiryar yara, akwai ta kusanci ga Allah, akwai ta biyan buƙata, akwai istiharar neman aure, sannan akwai na cututtuka, sannan kuma akwai na matsalar miji irin mai faɗa ɗin nan ko ba a zaman lafiya, akwai na matsalar burtsatsen miji ko kuma irin yanda kin rasa gane kan miji, ta addu'a Allah ya daidaita ku. In ke ce bake masa wani abu ma, kina wannan addu'a Allah zai baki ikon yi masa biyayya ku zauna lafiya. Addu'a dai kan ba yadda ba wacce babu, yadda zaki zama halin salaha mumina. Idan kana son mace mataka ta zama salaha mumina ta gari, za ku zauna sau da kafa. Idan ta halarci wannan semina tamu da za mu, insha Allah za ku yi farin ciki, kuma kai ma za ka yi farin ciki insha Allah. Akwai littafin girki, shi ma in Allah da ba a gama aikin shi ba, amma muna sa ran insha Allah girke-girke ne kala-kala, iya kuɗinka iya shagalinka, za mu kai shi gurin shi ma. Yana za a sarrafa wake ya fi kala nawa, dankali ya fi kala nawa, nama, kifi, hanta, miya, tuwo, lemuka na sha, kayan soye-soye na masu ƙaramin ƙarfi da marasa ƙarfi. Abinci ma da ake shirya ma abincin gidanki na kwana 7, idan mijinki mara ƙarfi ne za a yi shi cikin farin ciki, cikin jin daɗi. Ko dawa ce za ki ta sarrafa ta kuma a yi ta ana nishaɗi kala-kala. Haka kuma idan mijinka yana da ƙarfi, sai dai mu ce Allah ka ba mu dacewa, ko kuma Allah ya ba ku ikon tura matayen naku, ko ma mata ku yi ƙoƙari ku halarta. Kuma za mu kai kayan mu, magungunan mu na sanyi, za mu yi bonanza, komai za a sai da shi da sauƙi a gurin. Sai dai mu ce Allah ya nuna mana lokacin yayi za mu sanar. Ina ganin lokaci yayi. A madadin Aminci Rediyo da suka ɗauki nauyin wannan shiri, da shugaban shirin Usman Tijjani Abdulkadir, da kuma wadda ta taimaka min Hajiya Badi'a Abubakar Nuhu, sani da na shirya na gabatar Ummu Suleiman Sha'ibi Anti Baby nake cewa Allah ya sada mu da alkhairi. Wassalamu alaikum. Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai matuƙar farin jini mai albarka, wato Sirrin Mata. Kamar kowane mako ni ce mai gabatar da wannan shiri Umma Suleiman Sha'ibu 'Yan Awaki Anti Baby, tare da mai taimaka min Hajiya Badi'a Abubakar. Na Hajiya Badi'a bata samu damar karasowa ba, tana kan hanya. Yan uwana mata, ya muka same ku? Ya aka ji da hidimar iyali, hidimar yau da kullum? Ya aka ji da haƙurin rayuwa, haƙurin zama da abokan zama wato maza da 'ya'ya, da dukkan ma da Allah ya haɗa mu zama da su wato kishiyoyi, da duk ma kowa na duniya? Saboda duk wanda za ku yi mu'amala da shi, ka mu'amalance shi ya mu'amalance ka, ko da ba abokin zaman ka ba ne, wato ko ba mijinka ba ne ko kishiyarki, to fa sai an yi haƙuri. Zama da kowa, makota ne, 'yan uwa ne, a kasuwa ne ko abokan ciniki da sauransu, duk wanda aka ce za a zauna da shi.